Annabin Allah, yau ka je gurin Ubangiji ka ce masa kaza, ka aika shi sako. To matsayinsa ya samu wanda wannan matsayin babu mai irinsa a wannan lokacin. Sai sa Allah ya ce, da ya ce ya ɗaga wasu akan wasu, sai ya ce minhum man kallama Allah. Cikin su akwai wanda yake magana da Allah. Amma sai ya ce wa rafa'a ba'dhum darajatin. Ya ɗaga darajar wasu sashe fa sama da na wasu kuma har yanzu. To kaga ko aka yi shiru a haka, masu da'awan cewa babu inda aka ce annabi ya fi kowa, wai shi ai da bakinsa ya ce Annabi Musa ne babba wai. Dan Allah ji mu wani lalata fa. Muƙaddara annabi sai ya faɗi haka, sai kuma ayan Qur'ani ya ce akwai wanda ya fi Annabi Musa, to waye shi? Eh, aya misali dai shi ya ce Annabi Musa ya fi shi. Da Qur'ani ya ce suna da girma, ya ɗaga sashin wasu akan wasu, wani ya yi magana da Allah, amma a hakan akwai wasu a sama. To su waye? To da haka wannan magana inda ana magana ko ba karatu da hankali ya isa ka gane. Shi mai girma ki za ka ga girmansa ka girmama shi fa. Duk mai girman da ya zo na buga ma riga na kai ni fa ni ne wani fa. Take shi ka wuce. Annabi ce mana ya takabbiru anil mutakabbirina. Ku gingime man kai a masu girman kai. Ka gane ai shi ya ma girman kai, to kai sai ka masa gingime man kai. To sai annabi kuma ya zo ce ni ne wani. A kai ne za ka gane shi ne wanan ka girmama shi. A hakan Allah bai bar mu haka bai ce wato azziruhu ko wato waqiruhu. Ku ga girmansa sannan ku girmama shi. To ai Allah ya gama magana. To in ya barka a haka, tun da ya ce akwai wanda ya fi wani, ya fi wannan mai magana. Ai daga ka leƙa ka san waye. Ya ce min ba'di ismuhu Ahmad. Kuma sai Allah bai faɗa ya arifunahu kama yarifuna abna'ahu. Kaga wanda tun kan ya zo ake shelansa, ai shi ya kamata ya zama babba. Sauran fa shiru ne fa, sai ka bayyana a san ka. Shi kuma bai zo ba ya ce to ku faɗa fa yana zuwa. Shi ne certificate ɗinka na zama annabi. Sai ka yadda za ka ce annabi zai zo. In ya zo ni sunana malam wani, ni ma binsa zan yi. Idan ka yarda sai a baka cewa kai annabi ne. Dukkan annabawa da suke alkawari da Allah, in annabi ya samo su suna karatun cewa su annabawa ne, za su cire rawanin annabtan. Muƙaddara Malam Yusufa sai mala a yayi oga kwata-kwata ya samo shi yana wa'azi. Daga ranar sunan shi Isubu. Eh, saboda oga ya zo. To haka shine alƙawarin da annabawa suke da Allah. Kaga ko iya haka aka tsaya zaka gane cewa shi fa annabi ba wasa bane. Ya kai wannan diamond din da ake faɗa. To hadisi na farko da zamu karanta wani albishiri ne wanda wata ran ina karanta shi sau da yawa. Yake cewa an Ali radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali Allah kara masa yadda. Qultu, shi fa Sayyidina Ali yake tambaya, wai yana tambaya annabi cewa ya rasulullahi, ya kai annabin Allah, mi makalakatuka, wai da me aka halicce ka kai din wa? Saboda ka san me yasa zai tambaya nan ne? Shi ya ga annabi ne, annabi ne, kuma yana alaka da shi ne cewa dan uwansa ne na jini, amma kuma jikinsa ba irin nasu bane. Su datti zai taba su su wanka, shi kuma datti baya taba shi. Shi baya cin abinci ya ƙoshi, shi baya jin sanyi, baya jin zafi. Sannan da komai magana yake, yana duniya zai baka labarin abin da ake a lahira, sannan baya waiwaye zai baka labarin me a baya. Shi ne ce to kai ɗin da me aka yi ne? Kuma yana ƙaruwa yana raguwa, shi ba area ba. Idan ya zo zai wuce ta nan zaka sunkuya, shi baya sunkuya, zai wuce. Kuma duk girman rijiya zai iya sa hannunsa ya ebo ruwan da tafin hannunsa. Dole sai da ya tambaya, kai ɗin meye ne tukun ya Rasulullahi, da me aka yi ka? Yau shi ma aka yi ka. Kafin a bashi amsa ya ce masa lamma auha Allahu, lamma auha ilayya rabbi ma auha. Lokacin da Ubangiji ake cewa wai an yi wani sirru, fa auha ila abdihi ma auha. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, wai da Allah ini ne Allah ya gaya ma lokacin da ne kan? Sai ce ina zuwa. Wata ran kasan tana da naci, shi yasa ta tara ilimai. Annabi ya ce ya sahabbai, ku karɓi rabin ilimi a gurin wannan bayar Allah. Wai rabin ilimi yana gurin Nana Aisha, saboda ta zauna da asalin teku. Ta ƙara tambaya ta ce ya Rasulullah, Ni lokacin da aka ce fa auha ila abdi ma auhan nan kan ni Allah ya gaya maka ne. Yace wai ni sai ke ga miki abin da annaba ban sani bane. A'a wallahi ba ta ta sake tambaya, sai dan gutsura mata kaɗan. Yake cewa da me aka yi ka? Sai ƙara ce mata Allah ya ce wa jalalati, Allah sai da rantse ce ya rantse da girmansa da buwayensa, ma khalaqatu arada wala sama'i, bai halicci sammai da ƙasai ba. Na'am. Qala wa jalalati laula kama khalaqtu, yau ya ce ba dan kai ba ya Rasulullahi. Shine maganar da aka yi kenan. Abin da dan da sa masa, amma akwai sirrin da aka ce bai faɗa wa kowa ba. Haka ya tafi da kayansa. Sirrin ne tsakanin shi da Allah. Ya ce wallahi na rantse da girma na da buwayata, ba dan kai ba da ban yi sammai da ƙasai ba. Ya ƙara cewa ya rantse da girmansa da buwayensa, laula kama kalaktu jinniyin wala nar janniyin ko? Ya ce ya Rasulullah ba dan kai ba da ban yi aljanna ba da ban yi wuta ba. Allah fa sai ƙara rantsewa. Ya ce ya Rasulullahi nazartu ila safa'i bayadu nuri, sai da na dubi inda ya fi ko ina tsarki da haske a cikin haske na, allazi kalaktuhu bi qudrati, wanda na halitta da kudrata, wa ba'atahu bi hikimati, na nisanta shi saboda hikimata, wa adaftuhu tashrifan ila azmati. Allah ce ya aje wannan haske shine girma wajen girmansa. Sai ce fastakhrajtu minhu juz'an, sai na ciro wani yanki daga cikin wannan hasken, fa qasamtuhu salasan, da ya ciro wannan haske sai ya kasa shi uku. Sai ce bayan ya kasa shi uku, fa khalaqatuka wa ahlu baitika min al-qism al-awwal, sai na halicce ka Rasulullah da kai da mutanen gidanka da kashi na farko. Sai ya ɗauki kashi na biyu kuma, wa khalaqatu ashabika wa azwajika min qismi Thani. Sai ya ɗauki kashi na biyu sai halicci sahabbai da matan mai gida. Wa khalaqtu min man ahabbaka min qasam salis. Yace kashi na uku kuma sai na halicci duk wanda zai ce yana son ka da wannan kasan na yi shi. To wannan abun yana bani mamaki. Ashe wanda suke ji su ba sa cikin masoya dama ba a yi da su ba. Eh, dama ba a yi da su ba. Kaga ka gode wa Allah da ya sa ka fito dama tun ran gini tun ran zane Allah ya zaɓe ka ya gina ka cikin masoyi. To Allah mun gode. Allah ka sare mu san da zai huda mu. To duka dai sai ce na halicci masoyanka da wannan kashi na farko. Fa idza kana yawmul qiyama, idan tashin kiyama ya zo, ya ce radattu nuri nurun ila nuri, ya ce duka hasken da zan tattare da su cikin haske na. Wa adkaltuka wa ahli baitika wa ashabika wa man ahabbaka jannati, da masoyanka da kai da 'ya'yanka da matanka duk zan sauka aljanna. Sai ce fa akbarhum bi zalika anni, ce ka gaya musu wannan daga ni ne. Ai kaga magana ya kare. Ka ganka yau a cikin masoya annabi ya ishe ka godiyar Allah da alfahari wallahi. Yau a ce ana hidimar annabi kana jin daɗi. Yanzu da wani wanda baya cikin yana kusa da mu ji zai ke kamar zagin sa nake. Wallahi zai ji da bai dawo gida ba yau ɗin nan an dame shi, ɗan bid'a nan sun dame shi wallahi tallahi. Ɗan bid'a su bid'a an sha hanya. Eh, mu dai muna nan. Wallahi muna nan. To abun al'ajabin abin da zai burge ka ba albishiri da cewa za a sa ka aljanna shine zai ƙara burge ka ba. Ka tsaya ka yi nazari. Wallahi annabi ko ba ma albishirin aljanna ba ya cancanci soyayya. Ba amma albishirin komai ba kawai. Annabi ya cancanci ka bashi dukkan soyayya. Saboda duk abin da ake sawa ka ji kana so Allah ya sa masa. In kyau ne ya fi kowa, in ilimi ne ya fi kowa, in kuɗi ne ya fi kowa, in abin al'ajabi ne ya fi kowa, in ƙarfi ne ya fi kowa. Wani malami yake cewa la ko rodi annabi ya kama zai tauna shi kamar taunan gyaɗa.
Duk ƙarfin rodi annabi zai iya tauna shi Allah saboda ƙarfi. Ka taɓa jin wanda ya tauna ƙarago ma ya sha suya Allah wani ba zai iya tauna ba. To amma mai gidan wallahi ko rodi ya sa baki zai iya ɓantara shi ya tauna shi, saboda shi ƙarfinsa ƙarfi ne na zati. Eh, ƙarfi ne na Allah. Hadisi na biyu, Allah na albishiri a cikin littafin baya, wa fi Taurat, yake cewa a cikin Attaura, ai yarwa an rawaito Bukari an Abdullahi bin Umar, yake cewa bin Asir radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, kala yace ce wajadtu fi Taurat, yace ya gani a cikin Taurata, Attaura kenan, fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Allah yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. A cikin Attaura fa akwai wannan aya: ya kai annabi, kai din mun aiko ka ne ka zama shaida, ka zama mai gargaɗi, wa hirzan lil ummiyina, ka zama garkuwa ga wanda ba sa karatu da rubutu. Ka san shi baya karatu baya rubutu, ka rubuta wasiƙa zai ce wani karanta mana. Ai talaka shi adda karatu. Yanzu ka je fadan sarakuna zaka je ai yan maga takarda fa. Akwai wanda kawai duk takardar da aka za a miƙa musu karanta, sarki kawai nashi ji ne. Sai annabi ne ya karanta ma? A wallahi hattara karatu gari ya kike yi. Ba dai annabi zai karanta ba, shi da ma abin akan sai yake, to me zai karanta ma? In an zo rubutun yarjejeniya ko wani abu, ga katibi yana nan. An ce zai nabi sabit, shi ma akwai rubutu, amma mai gida baya rubuta. To annabi garkuwa ne ga duk wanda ba sa rubutu. Ko a mutanen mai yanzu akwai yan bai wanda ba sa rubutawa, amma in kana faɗan ilimi suna haddacewa. Sai kuma bayan garkuwa ya ce sammaitukal mutawakkilu, ya Rasulullahi, na maka suna abun dogaro. Duk wanda ka dogara da shi karmami ne, karewa sai. Annabi ne kaɗai in ka dogara sai ka shi madogara kenan. Shi kaɗai ne madogara da in ka dogara da shi ruwa ta sha, sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya isa, ‘yan uwa.